Cikin wannan bidiyon ta muna ɗauke da rahoto akan kalaman ɗan wasa Federico Valverde bayan da ƙungiyar Real Madrid ta sha da ƙyal. Duk da Hausawa na cewa da ƙyal na sha yafi da ƙyal aka kama ni, bayan ƙungiyar Rayo Vallecano ta so ta yi mata turin mutuwa. Sannan muna ɗauke da rahoto akan sharhin wasan da ƙungiyar Barcelona ta fafata da ƙungiyar Elche. Sannan kuma muna ɗauke da rahoton kalaman kocin ƙungiyar Barcelona Hans Flick akan wannan wasan na Elche da kuma yaban da ya ma ɗan wasa Lamine Yamal. Sannan muna ɗauke da rahoto akan shi ma wani dramatic wasa da aka fafata kanin ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Fulham, wasan da ɗan wasan ƙungiyar United Benjamin Sesko ya ceci ƙungiyar a mintin ƙarshe. Sannan muna ɗauke da rahoton gaskiya daga Fabrizio Romano akan danganta ɗan wasa Bruno Fernandes da koma ƙungiyar Real Madrid da ake. Masu sauraro, ku biyo mu a cikin labaran namu domin jin ƙarshen wa'innan rahotanni. Ƙungiyar Barcelona bata damu da rahotannin da ke cewa kocin ƙungiyar Manchester United Michael Carrick yana shirin dawo da ɗan wasa Marcus Rashford Old Trafford a kakar wasa mai zuwa ba. A cewar jaridar Mundo Deportivo, yarjejeniyar siyan Rashford da ta kai euro miliyan 35 za ta ci gaba da kasancewa a lokacin bazara. Don haka idan suka yanke shawarar amfani da ita, Manchester United ba za ta iya shiga tsakani ba. Rashford ya ci gaba da nuna ƙwarin gwiwarsa a lokacin aransa a Barcelona, inda ƙwallon da ya ci ƙungiyar Elche a daren jiya ita ce ta sa ya kai jimillar zura ƙwallaye 10 da kuma taimakawa wajen zura ƙwallaye 12 a dukkanin gasannin da suka fafata a wannan kakar wasannin ta bana. Barcelona tana da rahotanni masu kyau game da rawar da ɗan wasan mai shekaru 28 ke takawa, halayensa da kuma ƙwarewarsa, kuma tana karkata ga ci gaba da riƙe shi bayan bazara. Bugu da ƙari, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila yana tunanin tsawaita zamansa a Barcelona ne kawai, inda yake ji kamar yana gida a ciki da wajen fili. A nan kuma za ku ji cewa Fabrizio Romano ya dakatar da rahotannin da ke alakanta ɗan wasa Bruno Fernandes da koma ƙungiyar Real Madrid, yana mai dagewa cewa kaftin ɗin ƙungiyar Manchester United bai bayar da kansa ga babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa Spain ɗin ba. Da yake magana da martani kan wannan hasashe, Romano ya bayyana ikirarin a matsayin ƙarya gaba ɗaya, kuma ya bayyana ƙarar cewa babu wata tattaunawa makamancin haka da aka yi. Fernandes ya ci gaba da jajircewa a Manchester United ba tare da an yi tsammanin tattaunawa kan musayar 'yan wasa ba a lokacin bazara na watan Janairu. Babu abin da ke faruwa a wannan watan, kuma ɗan wasan tsakiyar ya mayar da hankali kan rawar da zai taka a Old Trafford. Sha'awar gasar Saudiya za ta iya sake bayyana a lokacin bazara a kansa, yayin da ƙungiyoyi daga yankin suka daɗe suna bin diddikin Bruno Fernandes. Duk da haka, a halin yanzu babu wata tattaunawa mai gudana, babu sabbin shawarwari, kuma Bruno Fernandes ya riga ya ƙi amincewa da hanyoyin da ƙungiyoyin na gasar Saudi Arabia suka biyo domin ɗaukar sa a lokuta da dama. Rahoton ya ci gaba da cewa Fabrizio Romano ya kammala da cewa labarin Real Madrid ba shi da tushe kwata-kwata, yana mai jaddada cewa Bruno Fernandes bai taɓa bayar da kansa ga ƙungiyar ba, kuma har yanzu yana cikin manyan mutane a ƙungiyar ta Manchester United. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Eric Garcia bai gamsu da rawar da ƙungiyar ta taka ba a wasan da suka doke ƙungiyar Elche da ci 3-1 a gasar La Liga, yana mai dagewa cewa ya kamata manyan 'yan wasan Catalan su inganta daidaitonsu wajen mayar da damammaki zuwa ƙwallaye. Wannan yayi kama da wasan Real Sociedad, musamman rabin farko, mun ƙirƙiri damammaki da yawa kuma muna fama da wahalar zura ƙwallaye, in ji ɗan wasan Eric Garcia. A yau mun rasa damammaki da yawa kuma mun yi kyau, amma ka yi tunani, a wannan yanayi ba za ka iya rasa damammaki da yawa a wasan knockout na gasar zakarun Turai ba. Mun san cewa dole ne mu inganta, a zahiri muna samun ci gaba, don haka muna farin ciki da aikinmu. Dan wasan tsakiya na ƙungiyar Barcelona Fermin Lopez ya sake nanata sha'awarsa ta ci gaba da zama a kulob ɗin Catalan har nan gaba bayan nasarar da suka samu akan ƙungiyar ta Elche. Kwantaragin ɗan wasan mai shekaru 22 ya tsawaita shi har zuwa shekarar 2031, inda ya dage kan ci gaba da zama ƙungiyar ta La Liga na tsawon lokaci. Dan wasan ya ce, "Ina fatan zan kasance a nan tsawon shekaru da yawa." Duk da cewa yana cikin kyakkyawan yanayin zura ƙwallaye, Fermin Lopez ya kammala wasan ba tare da zura ƙwallo ba a wasan da suka yi da ƙungiyar ta Elche. Dan wasan ya ce, "Ina tafiya da wani irin yanayi mai ɗaci domin na rasa damammaki biyu masu kyau a wasan," inji Fermin Lopez. Bayan nasarar da ƙungiyar ta Barcelona ta samu da ci 3-1 a zagaye na 22 na gasar La Liga, kocin ƙungiyar Hans Flick ya yi tsokaci kan yanayin Raphinha da kuma Jules Kounde. Kocin ya ce, "Muna fatan za su yi kyau. An yi zaton Raphinha zai buga mintuna 60 saboda ya riga ya gaji, amma mun yanke shawarar barin shi ya buga mintuna 45 kawai. Ya gaji, amma ina ganin komai lafiya ƙalau. Haka lamarin yake ga Jules Kounde, ya ji wani abu kuma za mu ga abin da zai faru, amma muna fatan duka biyun za su yi kyau kuma ba wani abu mai tsanani bane ba," in ji koci Hans Flick. Bayan nasarar da ƙungiyar ta Barcelona ta samu akan Elche da ci 3-1, babban kocin ƙungiyar Hans Flick ya bayyana gamsuwarsa da yadda 'yan wasansa suka nuna cikakken iko a wasan, tare da jaddada cewa wannan nasarar wata alama ce ta ci gaba da girman ƙungiya a wannan kakar. Wannan sakamakon ya baiwa Barcelona damar hawa saman teburin La Liga, inda suke jagorantar gasar da tazarar maki 1, abin da ke ƙara ƙungiyar ƙwarin gwiwa da kuzari kenan. Da yake magana bayan wasan, Hans Flick ya fara bayyana muhimmancin nasarar, inda ya ce, "Nasara mai muhimmanci, kuma ina ganin mun yi wasa mai kyau. A ƙarshe mun rasa wasu damammaki kuma hakan abin takaici ne, amma gaba ɗaya ina farin ciki," in ji kocin. Wannan magana.
Ta nuna cewa kocin yana kallon wasan ba kawai daga ɓangaren sakamako ba, har ma daga ɓangaren ingancin wasa da tsarin da aka aiwatar. Hans Flick ya ƙara da cewa kusan babu abin da aka gaza a wasan face a gaban ragar abokan hamayya. "Ina ganin mun buga wasa mai kyau, sai dai a cikin mita 3 na ƙarshe." Wannan furuci na nuni da babban matsalar da ke damun Barcelona a wasu lokuta. Ƙirƙirar damar zura ƙwallo ƙungiyar za ta iya yi, amma kammala a gaban raga na buƙatar ƙarin inganci. A cewar sa, Barcelona ta samu sauƙin shiga yankunan ƙungiyar ta Elche. "Muna shiga cikin wuraren da suka bar mu cikin sauƙi, muna ƙirƙirar damammaki da yawa, kuma ina so in taya ƙungiyar mu murna saboda rawar da ta taka." Wannan ya nuna yadda tsarin wasa na Hans Flick ke tilasta abokan hamayya komawa baya tare da barin gibi da Barcelona ke amfani da su wajen kai hari. Kocin ya kuma jaddada cewa wannan salon wasa ne da yake son ƙungiyar ta ci gaba da yi. "Muna son ci gaba da wasa haka, muna da ƙwarin gwiwa, mun cancanci maki 3 a wasan." Wannan kalmar ta nuna cikakken tabbaci daga Hans Flick cewa nasarar bata zo ne bisa sa'a ba, illa sakamakon aiki tuƙuru da tsari mai kyau. Sai dai kamar yadda ya saba, Hans Flick bai manta da gargaɗi ba, inda ya ce, "Mun samar da damammaki da yawa kuma ya kamata mu ci ƙwallaye da yawa. Zai fi sauƙi a sarrafa mintuna." Ma'ana, idan Barcelona ta fi kammala damammaki, za ta rage matsin lamba a ƙarshen wasanni tare da samun sauƙin riƙe sakamako. Matashin tauraron Barcelona Lamine Yamal ya sake nuna dalilin da yasa ake kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa matasa a Turai bayan rawar ganin da ya taka a nasarar da Barcelona ta samu akan ƙungiyar Elche da ci 3-1. A wasan, Lamine Yamal ya taimaka wajen zura ƙwallaye biyu, rawar da ta kasance ginshiƙi wajen samun maki 3 masu mahimmanci kenan. Wannan nasarar ba kawai ta ƙara wa Barcelona ƙwarin gwiwa ba ce, har ma ta nuna yadda ƙungiyar ke ƙara samun daidaito a ƙarƙashin jagorancin Hans Flick. Bayan kammala wasan, babban kocin bai ɓoye farin cikinsa da ci gaban Lamine Yamal ba, inda ya haskaka abubuwa biyu masu muhimmanci da ke ƙara darajar ɗan wasan da kuma ƙungiyar baki ɗaya. Kocin ya ce, "Ina matuƙar farin ciki da yanayin da Lamine Yamal ya shiga kwanan nan. Ba wai kawai ya mayar da hankali kan kai hari ba, har ma da tsaron gida." Wannan magana ta Hans Flick ta nuna girman da Lamine Yamal ke samu a hankali. A baya mutane sun fi kallon sa a matsayin ɗan wasa mai baiwa a kai hari kaɗai, mai iya dribbling, gudu da ƙirƙirar dama. Amma yanzu yana ƙara fahimtar cewa ƙwallon ƙafa ta zamani na buƙatar ɗan wasa ya taimaka wa ƙungiya a kowane ɓangare na fili, ciki har da kare baya, matsa lamba da bin umarnin dabara. Hans Flick kuma ya jaddada yadda yake jin daɗin ganin Lamine Yamal a wannan matsayi. "Abin farin ciki ne ganin sa, kuma muna son mu same shi a wannan matakin." Wannan kalma na nuni da amincewa da kocin ke da ita ga matashin ɗan wasan, tare da fatan ya ci gaba da taka rawa iri ɗaya ba tare da ya ja baya ba. Zura ƙwallayen Lamine Yamal a kakar wasa suna ƙara tabbatar da yawan ci gabansa. A halin yanzu yana da ƙwallaye 9 a wasanni 17 na La Liga, adadi mai girma musamman idan aka yi la'akari da shekarunsa da nauyin da ke a kansa a babbar ƙungiya kamar Barcelona. Waɗannan alƙalumma ba wai kawai suna nuna hazaƙarsa a gaban raga ba, har ma da tasirin kai tsaye wajen canza sakamakon wasanni. A taƙaice, rawar da Lamine Yamal ya taka a wasan Elche ta kasance alamar girma da balaga. Ba wai kawai yana taimakawa wajen zura ƙwallaye ba, har ma yana cike nauyin tsaro, bin tsarin koci da zama cikakken ɗan wasa ga ƙungiyar. Ga Barcelona, samun ɗan wasa kamar Lamine Yamal a wannan matakin na nufin samun makoma mai haske. Ga Hans Flick kuma, wannan ci gaba wata hujja ce cewa aikin da yake tare da matasan ƙungiyar ya fara ba da 'ya'ya. A nan kuma za ku ji cewa bayan nasarar da ƙungiyar Real Madrid ta samu akan ƙungiyar Rayo Vallecano da ci 2-1, dan wasan tsakiya Federico Valverde ya bayyana wannan nasara a matsayin wata muhimmiyar hanya ta farfadowa daga raɗaɗin rashin nasarar da ƙungiyar ta sha a gasar zakarun Turai kwanaki kaɗan da suka gabata. A cewarsa, wasan bai kasance kawai game da maki 3 ba, face wata dama ce ta gyara kurakuran, sake gina ƙwarin gwiwa da kuma nuna halayyar da ake sa ran gani daga ƙungiyar Real Madrid a manyan lokuta. Federico Valverde ya fara da jaddada munin da rashin nasarar Turai ta yi wa 'yan wasan da magoya baya baki ɗaya. Dan wasan ya ce, "Mun fuskanci rashin nasara mai tsanani a gasar zakarun Turai, gasar da kowa ke mafarkin lashewa." Wannan kalma ta nuna yadda Real Madrid ke kallon wannan gasa, ba kawai gasa ba ce, illa gasa ta tarihi da girman suna wadda kowane ɗan wasa ke ɗauka da zuciya ɗaya. Sai dai Valverde ya bayyana cewa ƙungiyar bata bari wannan raunin ya durƙusar da ita ba. "A yau mun samu damar farko ta canza abin da ya faru kwanaki 2 da suka gabata," in ji shi, yana nuni da cewa wasan Rayo Vallecano ya zama tamkar gwaji na farko na martanin ƙungiyar bayan takaicin da suka fuskanta. A ganin sa, Real Madrid ta nuna ingantaccen wasa, ta mallaki ƙwallo, kuma ta nuna yunƙurin dawo da martabarta. Duk da nasarar da suka samu, Valverde bai ɓoye gaskiya ba. Ya bayyana cewa farin cikin samun nasarar yana da mahimmanci, amma bai isa ƙungiyar kamar Real Madrid ta tsaya a kai ba. Cin nasara koyaushe yana kawo farin ciki, kuzari yana canzawa sosai, amma a gare ni abu mafi mahimmanci shine ci gaba da ingantawa da girma a matsayin ƙungiya, in ji dan wasan. Wannan magana ta fito fili tana nuna tunanin ƙwararre, domin saboda an samu nasara bai kamata a rufe ido kan matsaloli ba. Ya ƙara jaddada buƙatar ƙungiyar ta ɗauki alhakin kanta a fili ba tare da jiran kuskuren abokan hamayya ba. Dan wasan ya ƙara da cewa ba za mu iya jira kawai abokan hamayya su yi kuskure.
Ba. Dole ne mu inganta a kai hari da kuma zura ƙwallaye da yawa. Wata magana ce da ke nuna cewa Real Madrid na buƙatar ƙarin ƙirƙirar damammakin zura ƙwallo da ƙarin haɗin kai da ƙarin yanke hukunci mai kyau a gaba raga. Da yake magana kan yadda wasan ya kasance har zuwa ƙarshen sa, Valverde ya yi nazari na gaske, inda ya ce, "Muna wasa da kyau, muna riƙe ƙwallo, amma ba mu ƙirƙirar damammaki bayyanannu," in ji ɗan wasan. Wannan furucin ya nuna matsalar da ke damun ƙungiyar: mallakar ƙwallo kaɗai bata wadatar ba, dole ne a mai da damar cin ƙwallo. Sai da ya yaba wa sauye-sauyen da kocin ya yi a lokacin wasa, yana mai cewa, "Canje-canjen da kocin ya yi sun zo da ƙarfi, kuma abin da muke so kenan, kowa ya mayar da hankali 100%." Wannan yana nuna haɗin kai tsakanin 'yan wasa da koci da kuma yadda kowa ke fahimtar rawar da ake takawa wajen samun sakamako mai kyau. A ƙarshe, Valverde ya waiwayi mako mai zuwa, inda Real Madrid ba za ta yi wasa ba, yana kallon wannan hutun a matsayin wata dama ta zinari, yana nuni da cewa abin da ya rage a kakar wasa zai buƙaci natsuwa, aiki tuƙuru da cikakken shiri. A taƙaice, kalaman Federico Valverde sun nuna girma, jagoranci da ginshiƙin ƙungiya. Nasara kan Rayo Vallecano ba kawai maki uku ba ce, illa wata alama ce ta Real Madrid mai nuna tana neman gyara, ci gaba da dawowa da ƙarfi. Ga Valverde da abokan aikinsa, hanya tana nan gaba, kuma darussan da aka koya daga kuskuren baya ne za su zama ginshiƙin nasarorin gobe. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Madrid Jude Bellingham ya ji rauni a cinyarsa a minti 10 na farko na gasar La Liga a wasan da suka fafata da ƙungiyar ta Rayo Vallecano. An ga matashin ɗan wasan Ingila yana kuka kafin fitar da shi filin wasa, inda Ibrahim da sai mai gurbinsa. A cewar ɗan jaridar daga jaridar ESPN mai suna Rodra, Bellingham ya samu rauni a cinyarsa ta hagu, kuma gwajin lafiya ne kawai zai tantance girman raunin. Dan wasan mai shekaru 22 ya zura ƙwallo shida da kuma taimaka wajen zura ƙwallo huɗu a dukkanin gasannin da ya buga wa Los Blancos a kakar wasa ta bana. Wasan ya kasance da ƙarfi sosai, inda Manchester United suka ceci kansu a ƙarshe da ƙwallon minti na ƙarshe da ɗan wasa Benjamin Sesko ya zura a ƙarin lokaci. Wannan nasarar ta zo ne bayan Fulham sun dawo cikin wasan daga matsayin da Manchester United suka samu na zura ƙwallaye biyu. Casemiro ne ya fara buɗe ƙwallon a minti na 19 bayan taimako da ya samu daga ɗan wasa Bruno Fernandes. Ɗan wasa Matheus Cunha ya ƙara ta biyu a minti na 56. Ɗan wasa Raul Jimenez daga ƙungiyar Fulham ya fara dawo da ƙungiyarsa a cikin wasan daga bugun penalty a minti na 85, inda wasan ya koma 2-1. Ɗan wasa Kevin daga ƙungiyar Fulham ya daidaita wasan a minti na 90, abin da ya zama abin takaici ga ƙungiyar Manchester United da alƙawarin ɗaukar nasarar da suka yi kenan. A ƙarshe, ɗan wasa Benjamin Sesko ya zama jarumin da ya zura ƙwallo mai kima a minti na 90, kuma ya tabbatar da nasara da ci 3-2 ga ƙungiyar ta Manchester United. Wannan nasara ce ta uku a jere a gasar Premier League ga ƙungiyar ta Manchester United ƙarƙashin manajan wucin gadi Michael Carrick, wanda ke haɓaka ƙungiyar a cikin yanayi mai kyau. Yanzu Manchester United sun karɓi matsayi na huɗu a gasar Premier League, suna fatan shiga gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa. Fulham sun nuna ƙarfin gwiwa da dawowa cikin wasa da ƙoƙari, amma rashin nasarar ya basu cikin takaici. Gaba ɗaya sharhin na nufin wasan ya kasance misali na ƙwallon ƙafa mai cike da motsin rai da ban tsoro, inda Manchester United suka fara da riba mai kyau, amma suka yi fafata mai matuƙar wahala domin tsara wannan ribar gabaki ɗaya. Fulham sun nuna ƙarfi da ƙwazo wajen dawowa cikin nasara, amma ƙwarewar ƙungiyar Manchester United a ƙarshe zura ƙwallo daga baya ya haskaka muhimmancin amfanin maye gurbin irin waɗannan lokuta, wato da ake canza 'yan wasa, musamman ga matasa kamar ɗan wasan Benjamin Sesko. A nan kuma za ku ji cewa coach Michael Carrick ya nuna farin cikinsa ga ɗan wasa Benjamin Sesko, wanda ya zura ƙwallon da ta wa ƙungiyar Manchester United nasara a wasan da suka doke ƙungiyar Fulham ɗin da ci 3-2 a Old Trafford. Kocin ya ce, "Babban lokaci." Carrick ya shaida wa taron manema labarai bayan wasan, "Ina matuƙar farin ciki, duk wanda ke goyon bayan ƙungiyar da ma'aikata sun yi farin ciki da shi, ina matuƙar farin ciki da shi. Ya kasance mai ban mamaki, mun yi aiki tare da shi sosai a cikin makonni 2n da suka gabata. Ya kasance mai hazaƙa a horo, ya yi ƙarin aiki, masu horarwa sun yi abubuwa da yawa tare da shi. Benjamin Sesko babban mai hazaƙa ne, yana da abubuwa masu kyau da yawa." To jama'a, tabbas labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun dora.